أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana yanzu muna wato a 24 ga watan Jumada al'ula ne, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato 8 ga watan 1 shekara 2021, inda muke gabatar muku da karatu ƙarƙashin wannan makaranta ta Masjidu a Sahabatul Kiram. Mun gama littafin a ƙa'idu Shi'a, za mu shiga littafin Tambihu Ulil Albab na babban malami Malam Habibu. To ina wata gaba ne da na fara bayani ban kai ƙarshe ba, inda malam yake magana akan maulidi a matsayin aƙida ta 12. Tun ana maganan maulidi ga shehunai, ga annabi an ce shi akewa, har aka koma ana maulidi ga shehannai, wanda kuma mun san yanzu galibin maulidan da ake yi na shehannai, maulidin ya fi cika sama da maulidin annabi. Wannan waƙi ya tabbatar da haka. Wannan ita ce halka ina ganin ta 26, 26. To jiya na fara daddanna sautin Profeso Makari, wanda ban gama ba, na ce masu saurare su biyo mu. Yanzu nan insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya yanzu nan. Bari mu ji me yake cewa.
Girma. Amma mu yanzu muna da makarantu na karatun Qur'ani da makarantu na karatun sauran ilmoma daban-daban, kowane fanni ma da ranar karatun shi. Ko ba haka ba? Ashe in aka yi mutlaƙin umarni da abu, to akwai abin da nafaza shi, watan aikata shi, mutane suna da yanci su aikata ta kaifiyoyi, fuskoki daban-daban da suka zaɓen makawunansu. In ka so, in dai abin baka aikata haramun a cikin kaifiyan da ka aikata ba, shikenan abin da ka aikata yayi. An ce watan maulidi yayi, shikenan kai dan acaba ne, kana ɗaukar mutane daga Yola zuwa Jimeta naira 150, ka ce kawai ni a watan maulidi naira 50 50 zai daga ɗauka. Ka yi maulidi. Kai dan kasuwa ne, kana sai da kaya a shago, watan maulidi ya zo, rikyallar da kake siyarwa yaji naira 700, ka ce daga yau har wata ya kare yaji 550. Ka yi maulidi. Ka sami kuɗi, ka je ka siyo abinci mai yawa da nama da kaji, ka dafa a gidanka, ka ciyar da iyalinka, murna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi maulidi. Shi dai kawai ka yi murna, ka nuna murnan naka, ka aikata ko ka faɗanta murnan naka ta kowace hanya. Amma a yi murna, a tara jama'a, a ciyar da abinci, a yi karanta ƙasidun yabo da makamantan wannan, to wani abu ne wanda aka fara shi da kafin Almalikul Muzaffar. Misali, Ibnu Jubair ya faɗa a cikin Ar-Rihal. Ibnu Jubair ya zo kafin Malikul Muzaffar. Ya faɗa a cikin littafin shi Ar-Rihal, yake cewa ya zo ya sami mutanen Madina, duk ranar maulidi akan buɗe ƙofofin al-mudakhala sharifa, al-rawda sharifa, al-muwajaha, akan bubbuɗe ƙofofi, mutane su ta ziyara. In an ce ranar maulidi yayi, ai ta ziyara. Sannan kuma a wasu ama sharifai jikokin Sayyidina Rasulullahi, a tanaji na abinci da sutura da kuɗi.
A shi ma yanzu an ce wai kaman jikan annabi ne shi profesa. Eh, wato ba wuya ni ma inda a ciki nake kawai rinto zan yi in ɓatare, wallahi in ce ni ma sharifi ne. Eh, jikan Nana ba sai nemi wata na nan makale mata, ko na na Fatima, ko na na Aisha, ko na na wacece, ko na na Khadija, shikenan sai a ci gaba da tafiya a haka, a ci gaba da tafiya cikin wannan rububu. Saboda haka ka duba da kyau gani, dama ƙaryar sharifantaka daga su sai yan Shi'a. Amma wallahi a halin sunna duk wanda da zaka ga an ɗaga shi an ce wani sharifi ne, wallahi in ka bi nasaba sai kaga ta tabbata.
A gani yanzu al-Imam Shafi'i, ɗaya daga cikin malaman mazahibul arba ɗin nan, kakansa yana daga cikin mutanen da suka yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga ahli sunna suna ta tutiya da cewa su ma ba su cika tutiya da al-Imam Shafi'i ba a matsayin ahlul baiti, irin yadda suke tutiya da Shehu Tijjani a matsayin ahlul baiti. Ba su cika tutiya ba mu ji.
A ta kai musu hadaya a wannan watan. A lokacin a can can da Al'arzaki mutum ne wanda ya rayu a karni na uku, a can cikin alqurunul khairiyya ɗin nan guda uku, ya kawo kissan yadda ake maulidi a Makka. Shi ya ce lokacin yadda suke yi, in watan maulidi ya yi, akan je.
Ka gani, ya ce tun a karni na uku ake. In an tambaye su an ce magabata ba su yi ba, sai su ce ba su yi ba. Ai ba da addini ba ne za a ce sai magabata sun yi. To in kun san ana yi a cikin karni na uku, to ku kawo su karni na ukun ya suke. Idan ya tabbata karni na ukun ga yadda suke, ku dan me kuka kalafa musu? Kuka do kuna yin sabanin na karni uku dan me? Bari mu ci gaba da
Inda aka haifi Sayyidina Rasulullahi, Arradmu ɗin nan da Rubnu Yusufa da Shehu ya faɗa, akan je wurin a ta tabarruki ana addu'a. Haka su magabata a wancan lokacin suke maulidi. Shi kenan, in suka yi wannan sun yi maulidi, za su je mahallin wiladatin Mustafa sallallahu alaihi wasallam su tawassuli da Allah subhanahu wataala da manzon Allah da wannan wurin ga Allah subhanahu wataala, su roki Allah subhanahu wataala. Zamanin Ibn
Kaga yanzu wannan da ya faɗa ya ce haka magabata suke, ya kafa ya kawo inda magabatan suka yi haka, kuma ba wai da faɗa ba, a'a, da sanadi ingantacce.
Jubair bayan nan da kamar karni uku, shi kuma ya ce ya zo ya tarar a Madina ga yadda ake yi: a ciyar da mutane, a ciyar da sharifai jikokin manzan Allah abinci, a buɗe muwajaha sharifa, mutane su ta ziyara. Almalikul Muzaffar, sirikin Salahuddin al-Ayyubi, shahararren malamin nan, bawan Allah salihi wanda Allah ya ɗaukaka addini da shi, har inji Ibn Kathir, babban malamin ɗan izalan nan, ya faɗa a mujalladi na ƙarshe na Albidaya wan Nihaya.
Kaji Ibnu Kasir ma babban malami ne na izala. Eh, abin da yake nufi a ba yana nufin cewa izala ta zo tun zamanin su Ibnu Kasir ba. A'a, irin aƙidar mu ita ce aƙidar Ibnu Kasir. Alhamdulillah, bari mu ci gaba da sa.
To har in jin shi ya faɗi wane ne Almalikul Muzaffar kuma ya yake maulidi. Kaji 30,000, ka 100,000 yake yankawa, raguna 30,000. In aka ce ranar maulidi ya zo, shanu 10,000. A taƙaice ne gaba ɗaya na kashe dinari 300,000 a maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kaji nawa? 100,000, 100,000, 30,000. Dawo akwai goge wuya kuwa.
Raguna 30,000. In aka ce ranar maulidi ya zo, shanu da mujalladi na ƙarshe na Albidaya wan Nihaya. To har in jin shi ya faɗi wane ne Almalikul Muzaffar kuma ya yake maulidi. Kaji 30,000, ka 100,000 yake yankawa.
Kaji 100,000. Eh, kaga akwai goge wuya kuwa. Kaga shi annabi ranar Litinin ya azumi, aka tambaye shi me yasa kake azumi, ya ce ina murna ne saboda rana aka haife ni. Shi kuma wani ya zauna ya ci kaji 100,000, 100,000. Eh, wani ya zauna ya take kaji 100,000. Eh, bari mu
Raguna 30,000.
Rago kuma 30,000. Ka san dole ya zama to hanne akwai kasansu a ciki. Bari mu ji.
Aka ce ranar maulidi ya zo, shanu 10,000. A taƙaice ne gaba ɗaya na kashe dinari 300,000 a
Kaji 100,000, raguna 30,000, shanu 10,000. To kaji.
Maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk shekara dinari 300,000. Yanzu kai ka san dinari ɗaya ma nawa ne? Ina ji ya kai 10,000, to so 300,000 yake kashewa duk watan maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yanda yake yi shine yake irin wannan tara mutane. A babban malamin nan Ibnu Dihya, malamin hadisi, da ya wallafa mashi littafi At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nazir, lokacin da yake maulidin ana karantawa a wurin maulidin, wasu riwayan an ce a duk harafi ɗaya da ke cikin littafin ya biya shi da dinari ɗaya. Duk harafi ɗaya dinari ɗaya. Aka ƙirga haruffan littafin aka biya shi da adadin su, watan hadaya, saboda wannan hidiman da ya yi. Ibnu Dihya babban malamin hadisi ne na wannan lokacin. Abin sha'awa, shugaban malaman duniya na wannan zamanin, ko ɗaya daga cikinsu, Wanda in suka faɗi ana sallama musu. Watan dan hauka ne mutum yanzu ya ce maka maulidi ba hujja, bai da asali, hujja na shine kaza kaza. To hujjan nan naka kai Allah ya yi ma wahayin shi, kai Allah ya yi ma ilhaman shi.
To kun ji abin da ya faɗa, ya ce wai hauka ne yanzu mutum ya ce maulidi ba shi da hujja, ba shi da kaza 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 kaza, kamar yadda shi ya faɗa yanzu. Na farko dai, jiya na kawo a littafin Fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim ayar yadda suke fassara ta, su bata ma'ana qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi da ma'anan cewa falyafrahu ay maulidi. Shehu Ibrahim ya fassara ta da falalan Allah shine Qur'ani, rahamarsa ita ce musulunci. Ba haka ya fassara ta ba. Ga tafsirin nan Fi Riyadit Tafsir a mujalladinsa na 4 a shafi na 90 daidai ko na 3. A nan jiya na kawo wannan karatu. Ɗaya kenan. Wannan maganar da shi Farfesa ya ce hauka ne, bari mu ɗan dawo da shi kaɗan baya aji.
Lokacin abin sha'awa, shugaban malaman duniya na wannan zamanin ko ɗaya daga cikinsu, wanda in suka faɗi ana sallama musu. Watan dan hauka ne mutum yanzu ya ce maka maulidi ba hujja, bai da asali, hujja na shine kaza kaza. To hujjan nan naka kai Allah ya yi ma wahayin shi, kai Allah ya yi ma ilhaman shi, ko kai kaɗai ka fara gane wannan hujjan? Me yasa su magabata har da su Ibnu Taymiyyah ka ba su gano hujjan nan da ka gano yau ba? Ya kamata ka tambayi kanka.
To ka ji abin da yake faɗa cewa hauka ne. A cikin littafin Tazyinul Waraqat na Shehu Abdullahi Gwandu, lokacin da ya rubuta Risalatun Nasa'ihi zuwa ga 'yan uwansu Fulani, ba su karɓi da'awarsu ba a farko, sun yi imani, sun karfafe su wajen taimakonsu. Lokacin da Shehu Abdullahi yake faɗa yake cewa thumma lamma ra'aitu akthar biladi, yayin da nake ganin mafi yawancin mutanen garuruwan nan, ya ati awamu ahliha wa khawasuhum, na ga gama garin mutane da masu keɓantacciyar daraja suna zuwa ila Sheikh Usmanu, zuwa wajen Sheikh Usmanu, yantafi'una bi mawa'idihi, suna amfanuwa da abin da yake karantar da mutane na wa'azin addini, wa yata'addabuna, suna ladabtuwa bi adabihi, da ladubbansa, wa yadkhuluna fi jama'atihi afwajan, suna shiga cikin jama'ar Shehu Usmanu jama'a jama'a. Amma walam ara zalika fi galibi qabilatina, ban ga irin wannan abun ba kabilar mu ta Fulani ta karɓi da'awar Shehu Usmanu. Wa hum, kuma su Fulanin nan su ne aula bi zalika, su suka fi cancanta da wannan. Sai ya ce nazamtu qasidatan ha'iya, sai na rubuta qasida ha'iya, sammaituha, na sa mata suna Risalatan Nasa'ihi, wa arsaltuha ilaihim liyata'ammalu ma fiha wa liyusari'u ila nasr dinillahi ta'ala. Wa hiya, gata nan manzuma ce ko kasida ce in rubuta wanda ta kai kusan baiti 50, cewa taribtu fa ashjani tuyurul kawabihu wa farrahani minha al-guyuhur rawa'ihu wa khawwafani aidan diyaban bawarihu wa ammanani minha dhi'ab as-sawanihu liqawli an-nabi la tazalu jama'atun ala al-haqqi minna aw yaji al-maqarihu. To har yaje a ƙarshe yake faɗa maka hanyar da zaka tsira shi Shehu Abdullahi, sai ce tiba'ul Qur'ani wan nabi wa sahbihi wa tabi'uhum tiryaqu man huwa salihu. Bin alqur'ani da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai da ɗalibansu, ya ce tiryaqu, wannan shine magani na guba mai kisa ga man huwa salihu, duk mutumin da yake so ya zama mutumin kirki. Sai ya ce alayka salatullahi thumma alaihimu kadhaka salamun birriya haini fa'ihu. Sai ya ce ma kutubun tura'i sunnatan, ka kiyaye littattafan da suke kula da sunna. Sai ya ce misl madkhalin, misalin littafin madkhal, wa mustakhrajatin minhu fiha nasa'ihu, da waɗanda suke mustakhrajat ne nashi akwai nasa'i. Wanda muka faɗa muka ce madhalin nan gashi nan, wanda shi Shehu Usman Abdullahi ya kewa mutanen su nasiha cewa su riƙe wannan littafin a cikin waɗanda ya musu wasiya. Sai ya ce a ciki akwai nasa'ihu. Nasa'ihu ɗin nan da yake magana, sai yake cewa kaniyatuha, hakanan kaniyatuha, wanda yana nufin kitabun nasa'ihi fi ahammil masalih li Sheikh Abdullahi bin Fodio.
Wa kadhaka ihya'u sunnatin, haka nan kitabun niyya li Sheikh Abdullahi bin Fodi. Wa kadhaka ihya'u sunnatin, haka nan ihya'u sunna cikin littattafan da Shehu Abdullahi i wasiya, ga ihya'u sunna. Sannan lubabu tariqus salihin masalihu, akwai littafin Libabul Madkhal li Sheikh Abdullahi. Sannan akwai Tariqus Salihin li Sheikh Abdullahi. Sannan yake faɗa Gazali, wa haka nan littattafan al-Imam al-Ghazali. Wa kadhaka Zaruqi, wa haka nan littattafan al-Imam Ahmad Zaruq. Ata'iha tushfa bi hadhihi al-qaba'ihu. To cikin wa'annan littattafan da shi Shehu Abdullahi yi wasiya ice a riƙe, kaga akwai Madkhal ko ɗaya kenan, sannan akwai Ihya'us Sunna biyu kenan. To tunda shi profeso ya faɗa ya ce hauka ne irin wannan maganan, ka ce wai ina dalili ma yake? To ba mu sani ba, bari mu ɗan dawo da shi baya mutane su ji kaɗan me ya faɗa.
Yake kashewa duk watan maulidin Sayyidina Nazir, lokacin da yake maulidin ana karantawa a wurin maulidin su watan hadaya saboda wannan hidiman da yayi. Ibnu Dihya babban malamin hadisi ne na wannan lokacin. Abin sha'awa, shugaban malaman duniya na wannan zamanin ko ɗaya daga cikinsu, wanda in suka faɗi ana sallama musu. Watan dan hauka ne mutum yanzu ya ce maka maulidi ba hujja, bai da asali, hujja na shine kaza kaza. To hujjan nan naka kai Allah ya
To kundi ya ce hauka ne. To ba mu sani ba, ina ganin profeso ɗayan biyu, ko dai ya kasance ya karanta littafin Almadakal na Ibn al-Hajj, kuma na tabbatar in ya karanta ya ga maganganun da ya faɗa masu nauyi akan maganan maulidi. Mun faɗa mun ce aƙida Ash'ari, sulukan sufi, mazhaba malikiya, Ibn al-Hajj. Ya kamata in wannan maganar hauka ce, to sai ka yi ilani, sai ka ce daga cikin mahaukatan da suka yi maganan ma cewa maulidi ba shi da asali, ba shi addini, akwai Ibn al-Hajj. Ga littafin Ihya Sunna a hannuna. Shehu Usman ma da ita shi zai yi istidlali a wannan babi, albabu tasi ashara fi bayanin tariqati sunnatul muhammadiyya fi babis saumi, a babin azumi. Sai ya ce wa fil Madkhal, kaga a cikin wancan littafin Madkhal, wa min jumlati ma ahadathuhu min al bid'i, yana daga cikin jilmar abin da mutane suka kago na bid'a. Sai ce itiqaduhum, kudirce wasu cewa anna min akbaril ibadati, yana daga cikin ibadoji masu girma, wa izhari sha'air, da kuma bayyanar da abin da yake na addini, ma yaf'alunahum fi sha'r Rabi'in al-awwal min al-maulid, abin da suke aikatawa a watan Rabi'ul Awwal na maulidi. Sai ya ce wa qad ihtawa zalika alal bid'i wa muharramatin, wannan ya tattaro bid'o'i da ababan da suke na haram ne. Wa fihi aidan, a cikin Madkhal ya ce fayanbagi, ya kamata, idza dakala hadha ash-shahr al-karim, idan wannan watan mai girma ya shigo, an yi karrama wa yu'azzama, a karrama shi, a girmama shi, wa yuhtarama lihtirama la'iq, a mutunta shi mutunta wadda ta dace da shi. Yaya za a yi a girmama watan al-Muharram girmama wadda ta dace da shi ko Rabi'in al-Awwal? Sai ya ce wa zalika bittiba'ihi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ta hanyar ban annabi ne. To kaji shi ya kawo tarihin wani sarki. Sarkin nan yana kaji 100,000, raguna 30,000, shanu 10,000. Sai yake cewa fi kaunihi alaihi salatu wassalam kana ya khussul awqata alfadila, yana keɓance wasu lokuta waɗanda suke mafifita, bi ziyadatul fi'l birri fiha, da ƙara aikin alheri, wa kasratul khairati, da yawan aikin alheri. Kaga ai ranan Alhamis, Litinin sai ya keɓance su da azumi. Litinin da yake azumi, da aka tambaye shi me yasa kake yi, sai ce yana azumin ne dan a ranar aka haife shi. Idan ana so a raya watan Almuharram, ya kamata a kira mutane ne, ko idan watan ya zo a ce duk wanda bai saba yin azumi bai ƙoƙari ya koyi azumi na nafila a cikin watan Rabi'in al-Awwal dan tunawa da an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene dalili? Sai a ce yana yin azumi ranar Litinin saboda yana cewa ranar aka haife shi.
Amma ka zo shi Annabi sallallahu alaihi wuni da yunwa, kai ka zo ka ja girki har shanu 30,000, kaji 100,000. Sai ya ce fa in qulta, idan ka ce fama hukumu man amila ta'aman faqat fi yawmil maulid, menene hukuncin wanda ya aikata abinci ranar maulidi, wa nawa bihil maulid, ya kira yan uwa, ya yi niyan maulidi da shi, wa da'a ilaihi ikhwana ma'a salamatihi min kulli ma'asiya, ya kira mutane aka tare aka ci abinci tare da taron ya kuɓuta daga kowane irin saɓon Allah. Wanda ka san ƙarya ne, cashiya kaɗai da ake yanzu a wajen maulidi ta isa ta haramta maulidi. Kuma ƙarya suke, ba su isa ba yanzu su yi maulidi babu cashiya. Suna cire cashiya suka raba shi da maulidi, billahi allazi la ilaha illa huwa, maulidin sa ya mutu. Qultu, sai na ce, in ji Shehu, innahu bid'atun makaruha, biɗa ce makaruhiya, aw manduba ko mustahabbiya. Anan sai ya ce wa huwa al-mukhtaru, shine abin da aka zaɓa. Kaga a nan wajen da ya faɗa ya ce aw manduba, to sai ka tafi wasu daga cikin littattafan Shehu Usmanu. Kaga nan wajena akwai wannan littafin Majmu'ur Rasail, wanda ya haɗa littafi, akwai Misbahu li ahli hazihi azman min ahli bilad Sudan, akwai Bayanul Bida'i ash-shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu. To a cikin Bayanul Bida'i da aka yi masa irin wannan tambayar cewa wada'a ilaihi al-ikhwana ma'a salamatihi min kulli ma'asiya, qultu, sai nace innahu mustahabbun in salima min al-takallufi wa ittikhadhihi sunnatan. Mustahabbi ne in ya kuɓuta daga takallufi da kuma riƙonsa a matsayin sunna wacce labudda minha, wacce za a ce dole sai an yi. In aka mayar da shi cewa duk watan Rabi'in al-Awwal sunna ce da dole sai kwaye, kaga Shehu ya ce akwai matsala. Ya ce wa illa, in ba haka ba, bid'atun makaruha. Ya ce fa in qulta, idan ka ce fa ma hukumu ta'ami Idul Fitr, ka gani, ya ce wa illa, in ba haka ba, fa huwa bid'atun makaruha, biɗa ce makaruha. To sai ya ce wannan maganan cewa biɗa ce makaruha, wa huwa al-Mukhtar, shine abin da yake ainihin wato zababbe. To a nan wajen sai ya ce wa alal awwal, amma akan na farkon masha ilaihi ko masha sahibul Madkhal, akan shi mai Madkhal ya tafi, li'annahu qala fihi, domin shi ya faɗa a ciki, ya ce fa in amila ta'aman faqat, in mutum ya dafa abinci kawai, wa nawa bihi al-maulid, yayi nufin maulidi da wannan abincin, wa da'a ilaihi al-ikhwan, ya kira 'yan uwan shi, ma salamatihi min kulli ma'asiya, tare da taron da aka yi ya kuɓuta daga kowane irin sabo, sai ya ce fa huwa bid'atun bi nafsi niyyatihi faqat. Ita kanta dafa abinci da niyyar maulidi, ita ma niyyar biɗa ce. Sai ce yayin da inna zalika ziyadatun fid din, wannan ƙari ne cikin addini, walaysa min amali salafil madina, bai daga cikin aikin magabata. Kaga shi ya ce yana cikin aikin wa? Magabata. Mai Madkhal kuma ya ce bai cikin aikin wa? Magabata. Kuma Shehu ya kawo, sai ce wattiba'us salaf aula, bin magabata kuma shi ya fi abin da ya sa maka ce a bar shi kenan, dan magabata ba su da hannu cikin wannan abin. Shi kuma da ya ce magabata sun yi, kaga ko da ya kawo, ya kawo ba irin wanda su suke yi ba magabatan. Kuma mu Allah ce mana wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sai ce bal huwa wajibun, abu magabatan ma dole ne in dai a harkar addini. To kaga wannan maganar da ya faɗa ice hauka ne ma a zo ana tambayar menene dalili. Sai ka je ka faɗa wa mutanen ku cewa daga cikin mahaukata akwai Shehu Usmanu da ita tattauna wannan matsala a littafin shi, sannan ka ce akwai mai Madkhal shi ma da ita tattauna wannan a littafin shi. Bari mu ji.
Wahayin shi kai Allah ya mai ilhaman shi, ko kai kaɗai ka fara gane wannan hujjan? Me yasa su magabata har da su Ibnu Taymiyyah ka ba su gano hujjan nan da ka gano yau ba? Ya kamata ka tambayi kanka. Ko Abu Shamata a wancan lokacin malamin a Imamun Nawawi ne. Kuma abin sha'awa, a littafin shi da ya wallafa na inkarin biɗa, Alba'ithu ala inkarin biɗi wal hawadith, a cikin wannan littafin da yana faɗa da biɗa, yana yaƙin biɗa, a ciki ya faɗi cewa daga abubuwan da aka fara a wannan zamanin masu kyau.
Shine irin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Almalikul Muzaffar yake yi, ya bayanin yadda ake maulidin, ya ce hujjan shi kuwa wannan abin yana shigar da soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuciyar mutane. Shi
Kaji hujja shine maulidi yana shigar da san manzan Allah a zuciyar mutane. Kai ka ce al'ummar da ta rayu ba ta wannan ba kafin su ba su so annaba, wanda na san ba wani wanda ya isa, kuma kun faɗa kamar da kuke faɗa ce ba wanda ya kai sahabbai, haka kuke faɗa. To ba kuma wanda ya kai sahabbai san manzan Allah. To abin da muke cewa a koma ya sahabbai suka so annabi, mu ma mu so annabi irin hanyar da suka koya. Shine dama abin da kuke faɗa, wattabi sabila man anaba ilayya. Ba ku jingina aya zuwa ga malaman ku ba da ma'anan su ne man anaba ilayya. A'a, mu wanda suka fara komawa zuwa ga Allah na farko, wanda muke bin tafarkin su, sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ko sai na Rasulullah ya ce addibu auladakum ala thalathi fisalin hubbi nabiyyikum. Sai ya ce ya gano hujja a nan wurin. Sai kai ka zo ka ce ai ni ko kaɗan ban ga hujja a wurin ba.
To kaga addibu auladakum ala thalathi khisalin, kaga san annabinku. In dai hadisi ya tabbata haka ne, da ni da kai da kowa wanda ke saurare, ni da kai ne fi cancanta mu fara aiki da hadisin, ko ɗaliban da annabi ya karanta su za su fara aiki da hadisin? Idan sun yi ta'adibi ga 'ya'yan da suka haifa, wace hanya suka yi masa ta'adibi wajen su so annabi? To wannan hanyar muke so tasu a koma mata, da ni da kai ma aje ta mu a ɗauki tasu, saboda tasu ta fi zama aslamu wa ahkamu. Bari mu ci gaba.
Ai laifin naka ne, ka tunkiru al-ainu baw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Ba ka da idan ganin hujjan ne, ko ba haka ba? Idan ka ne bai kai ya ga hujjan ba, shi yasa baka gani ba, ba wai dan ba hujjan a wurin bane. Muhammadu ibn Abdullahi ibn al-Hajj shi ma ya ce ya samu ma maulidi hujja a cikin hadisin. Na ce irin wannan maulidin da ake yi za a iya gano mashi hujja, a samo mashi hujja a cikin hadisin zaka yawmun wulidtu fihi. Ibn al-Hajj ya rayu bayan Abu Shamata da kaɗan, ya rasu hijira na shekara 714.
Ka gani Ibn al-Hajj da yake magana, Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hajj. To in yana nufin wannan Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Abdari al-Maliki al-Fasi, to ban sani ba ko yana maganan wani Muhammad ne, amma yana maganan mai madakal ne, to kaga da saki, ka gani.
Alfasi al-Maghribi.
To.
Ya ce ya samu ma maulidi hujja a hadisin zaka yawmun wulidtu fihi, watan da manza.
Kaga Alfasi. To shi yasa wallahi ku daina amincewa malaman nan. Yanzu ne nan muka karanto doguwan maganar da shi mai madakal ya faɗa, kace-kace wa maganar maulidi, amma sai gashi yana faɗa, kuma ga madakal ɗin a hannunmu, kuma duk guraren na jajja musu layi. Shi yasa da na zo na ce ni ba zan ma faɗi shafi ba da komai da komai, na bar shi a haka. Ran da karatu izo kan abin ko kwayi kwayi, wanda gashi yana magana cewa min jimlati ma ahadathuhu min al-bidai ma i'tiqadihim anna dhalika min akbar al-ibadati wa izhar ash-sha'i ma yaf'alunahu fi sha'r rabi'in al-awwal. Kaga abinda Ibn al-Hajj yake magana fa kenan fa, cewa tana yana cikin jumlar abinda aka kirkiro na bid'a a cikin wannan wata na Maulidi. Amma sai ga mutumin nan yana faɗa, yana cewa wai Ibn al-Hajj wai ya samo wa ma maulidin hujja, saboda ya san ɗaliban masu sauraron shi ba kowa bane zai je ya karanta Ibn al-Hajj ya ga mai Ibn al-Hajj din ya faɗa a cikin littafin. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Bari mu ji me yake cewa.
Allah sallallahu alaihi da aka tambaye shi dan me yake azumtar ranar Litini, ya ce ai rana ne da aka haife ni. Sai a ce dan me kai ba za ka yi azumi ba? Wannan me wannan maganan kamar mutumin da yanzu a tafi yaƙi sai ya ce dan me ba za ka hau doki ba? Ai jihadi addini ne, manzon Allah kuma a dokin ya jihadi, dan me za ku shiga igwa?
Kaji kai jama'a, kai jama'a, ya kasa gane bambanci. Allah ya kiyaye. Ko a abin nan ne, wallahu a'lam.
A yanzu azumi da aka bari a matsayin azumin watan Ramadana, akwai wani juyi da zai zo a ce an canja fasalin azumin? Bai yiwa. Azumi in ibada ta bashi a matsayin ibada irin wannan tana nan, ba mahalukin da zai iya canza shi. Amma maganan jihadi yana nan a matsayinsa na jihadi, alatu ɗin na jihadi. Kamar yadda Allah ya ce a yi azumi, abin da yake buƙata daga sanda alfijir ikillo zuwa mai sanda rana za ta faɗi, shikenan. Amma alatu, kayan da za su taimaka maka wajen kai sahur, ka yi buɗe baki, Allah bai ƙayyade wa ɗan adam ba cewa ga abin da za ka ci. In dai abu ya halatta, shikenan. Shi yasa idan a zamanin Annabi suna cin gurasa da waye da waye, kai a nan yankin ya danganta mai Allah ya hore maka wanda za ka amfani da shi. Da haka in a wancan zamanin suna yin amfani da doki da waye da waye da waye, ai Annabi ya faɗa a hadisin Muslim cewa ala inna quwwata arram. Kaga da ya ce ƙarfin ku shine harbi, ai bai iyakance abin harbin ba. Wancan lokacin idan abin da za a harba kibiya ne da gwafa da waye, to mu kuma yanzu duk wani abu da za a amfani da shi na kayan harbi ya shiga ciki. A ce a samu malamai manya irin su profeso ya zama wannan ita ce hujjarsu, wallahi abin akwai ban haushi wallahi. Ka gani? To ko kana so ka ce in wannan zai iya zama dalili, ce kowace ibada ma ana iya canza ta. Ka gani? Wai wannan shine dalili. Kaga ya yadda cewa Annabi azumi yake, to shi kuma ba za su yi azumin ba, sai dai a ci kaji 100,000, shanu 10,000, kaji nawa? Kuna 30,000. Shi Annabi yana yin azumi ya wuni da yunwa. An tambaye shi me yasa kake yi? Na tabbatar duk duniya ba ta saɓani cewa duk wanda ya azumi ranar Litinin Allah zai ba shi lada. Ba wanda ya isa ya saɓani kan wannan. Kuma na tabbatar inda za ka yi azumin ranar Litinin, me yasa kake yi? Ka ce ina murna da koyi da Annabi ran da Annabi ya zo duniya. Ba wani mahaluki da zai ce baka farin ciki da haihuwar Annabi, sannan ba wani mahaluki da zai ce baka da lada. Amma irin wannan dabara da irin wannan wayan da ake, wala ba zai kwaci mutane ba. Dole a dawo kan maganan gaskiya. Maganan addini ba za a kare ta ba, dole sai da dalili na Qur'ani da Sunna. Duk wannan dabara ba za ta yi.
Ji maganan banza. Dan me za ku ɗauki jirgin yaƙi ku ce za ku yaƙi da jirgi, alhali Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ne? Ribatul khayl Allah ya ce ɗaurarrun dawaki.
Kaga da ya fahimci an yadda Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'atum, kaga ma wanda ya shiga siga ce ta umumi. Wa a'iddu lahum, ku yi tattali ga su maƙiyanku, mastata'atum, abin da za ku iya, wanda ma ɗin siga ce ta umumi, kowane irin abu ya shiga cikin mahaɗin. Min quwwatin, na ƙarfin da kuke da shi, wa min ribaɗil khayl, da kuma mai horarin dakuna. Shi yasa kaga a gaba da zai yi ta'ayini sai kawo min quwwatin wa min ribaɗil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ina ganin yana da kyau su koma su duba aya cikin Suratul Anfal, za su ga yadda aya take da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kafin ita da abin da izo bayan ita, ta yadda ba yadda za a yi ya zamanto wannan ita ce hujjar shi. Profesa yana ganin da haka ne zai iya yin ainihin wato dabara wajen sai ya ainihin wato kwaci kansa. Ba a kafin aya sai da Allah ya ce wa Annabi in ma takhafanna min qaumin khiyanatan ba fambit ilaihim ala sawa. Idan kana jin tsoron ha'incin wasu mutane ka kulla alaka da su, Allah ya ce ka watsan musu da alƙawarin da kuka yi da su. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Sannan ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Sai ya ce wa a'iddu lahum, sai ya kawo ma wa a'iddu lahum mastata'tum. Kaga ma tun daga wancan lokacin ila yawmil qiyamati ya ƙunshi duk wani abu da za ku yi masa tattali na kayan aiki. Da ya ce mastata'tum min quwwatin, kaga wa min ribatil khayl. To daga cikin ma din wanda za ku yi masa tattali akwai me kayan aiki na wancan lokacin, akwai ɗaurarin dawakuna, sannan min quwwatin wa min ribatil khayl, na ƙarfin da kuke da shi na kowane irin training wanda ya dace da wancan zamanin da ɗaurarin dawakuna. To ina ganin inda a ce ya fahimci tun daga tsarin ayat cewa a'iddu lahum mastata'tum, ma siga ce ta umumi, Da bai kamata ma a ce yana wannan tambayar ba, bai kamata ba gaskiya. Bari mu ci gaba da jinsa, Allah ya sa mu dace. Eh, shi yasa za mu ga ya wuce. Kai Malam Ali, anya kuwa? Eh, kai Malam Ali, to ko ya kwanitin ne? To shikenan, tunda Malam Ali ya nuna lokaci ya cika, bari mu tsaya nan. Muna sanar da mutane gobe munazarar da ya kamata mu yi ta ranar Lahadi kan matsalar gadon na Fatima. A yi haƙuri, mun dawo da ita gobe saboda jibi Lahadi muna da uzurin da watakila zai iya hana ni yin debate ɗin. Saboda haka mutane a tara insha Allahu. Saboda haka professor, yana da kyau a sake komawa wannan ayar, a sake duba ta da kyau. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Shi yasa ya ce wa ma tunfiqu min shay'in. Kaga ma din a nan ya ƙunshi duk abin da kuka ciyar, kamar yadda a wancan zamanin ake da az-zahab wal fidda, ko yanzu akwai az-zahab wal fidda, sannan akwai kuma me abin da yana iya tsayawa makwafin az-zahab wal fidda din ya shiga cikin ma. Ai ba dalili ba ne ka ce tunda ana infaki da az-zahab wal fidda a wancan lokacin, yanzu dole idan muna da naira ba za mu yi infaki da ita ba. Tunda Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, duk wani abu da za a ɗauke shi a yi infaki da shi ya shiga cikin ma. Wannan ita ce ka'idar Qur'ani. Saboda haka abin da ban mamaki, muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantarta. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.